Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka ka dai.
Ya gida?
Lafiya lau.
Da Allah, kai ne Hafiz Madibo ko?
Ni ne.
Kana magana da Alkanawi.
Na.
Wato da Allah na kirawo ka ne saboda abubuwa guda uku.
Eh. Abubuwa guda nawa?
Guda uku.
To, kamar me da me?
Yawwa. Abu na ɗaya, zan ma nasiha ka ji tsoron Allah. Wanda abin da ka san ba za to ya kashe. Daga cewa za a yi masa nasiha ya ji tsoron Allah, ya kashe. Zan saka a fefe ne a yi, wallahi ya kashe. Ya kashe. Eh, wallahi ya kashe. A yanzu yanzu na ga bidiyon sa. Ai ba a gama ba. Ni wallahi da ina ma kallon mai hankali, amma yanzu na dan fahimci kamar kana da ɗan taɓin ƙwaƙwalwa gaskiya. Allah ba kansa tsaye ba. To kun ga dai ya dai ki ɗauka yanzu. Wallahi gashi ina kiransa ya ki ɗauka. Wallahi ya ki ɗauka.
Allah gafarta malam. Ka kira ni Ka kira ni tare da waya.
A'a. A'a, kana ji? A'a, yanzu ma kana kan live, jama'a suna jin ka kana kan live, dan haka kada ma ka katse.
Na yi live, na yi live.
A jama'a suna jin ka ma yanzu, daga cewa ka ji tsoron Allah ka kashe, jama'a suna jin ka a yanzu ma kana kan live. Akwai dalilin da yasa ne kiran ka. Jama'a kuma suna so su ji ka.
Ka kira ni ta private mu yi magana.
A'a, ba wai private ba, jama'a suna jin ka yanzu ma. Wani abin zan bujiro ma. Shehu Ibrahim ya ce ba da tarihin Shehu Tijjani cikin Ramadana ya fi la ilaha illallah, ya fi istighfari, ya fi salatin annabi. Kuma yanzu zan karanto ma ka kare. Tunda dai Ba wai Anas ba, ba wai Anas ba, kana ji?
Ka nemo Anas mana mu yi muƙabala.
Ba wai Anas ba, yanzu nan zan bujiro ma, gashi ana jin ka akan live. In ka isa ka kare, wallahi abin da yake yace ba da tarihin Shehu Tijjani cikin Ramadana ya fi la ilaha illallah, ya fi istighfari. Kaka tambaye ni komai. Ba da tarihi na Shehu Tijjani, in ji Shehu Ibrahim, tunda dai ka ɗauɗa mara shi zaka kare, kana wahal da kanka abin da ba za ka iya ba. Su ma jahilan da suka gudu suka bakka, wallahi sun san ba za su iya ba. Kai baƙo ne a harkar, kai baƙo ne a harkar, shi yasa ai yanzu dai gashi a cikin wannan littafin, gashi Jawahirin Rasail, tsaya na karanto ma. Wallahi ya gudu, wallahi ya gudu. Tsaya na karanto ma, ba za ka iya ba ne. Jahilan wawayen da suka turo ka, kai ma yanzu ina ɗan tunanin kana da ɗan taɓin hankali gaskiya. Dan mai hankali da ya san abin da yake, wallahi ba zai ringa abin da kai ba. Yanzu yanzu nan ya gama live fa, wai yana kiran Malam Anas. Kai wawa, to ni na fahimci kamar kayi tarbiyya sun rikirkita ma ƙwaƙwalwa. Wallahi baka da hankali, Allah ba shi da hankali. Da ine masa kallon mai nutsuwa, amma Allah na tabbata ya samu matsala gurin ja'in jaɗin nan da suke ba wa nan mutane abubuwa su ja. Wallahi anan suka rikita shi, wallahi anan suka rikita shi. Tsaya kuma ka gani, kila ya ƙara ɗauka. Eh, tsaya in karanto ma sai ka ƙwaci Shehu. Gashi abin da Shehu ya ce, gashi cikin littafin. Yawwa, kana ji? Ga littafin Jawahirin Rasail, gashi.
Mala Alkanawi.
In ka buɗe cikin Jawahirin Rasail, kana ji? Shafi na 69, shafi na 69, gashi zan karanto ma. Ai cewa kai mu ne muka ce za mu rusa Shehu, kace kai zaka kare Shehu. Eh, zan saurare ka bayan na karanto ma abin da zaka iya karewa. Gashi cikin Jawahirin Rasail, juz'i na 1, shafi na 69, kana ji? Ga abin da Shehu yake cewa, yace: wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi at-tijani ma'a ahbabikum, fahiya afdalu min jami'il awradi. Yace khususan fi Ramadana. In ka isa ka kare wannan abu, in ka isa ka kare, gashi. Yace ka tattauna ka bada labarin Shehu Tijjani cikin Ramadana yafi istighfari, inji Shehu Ibrahim.
Ya fi salatin Annabi, inji Shehu Ibrahim. Ya fi hailala, inji Shehu Ibrahim. Kai, ya ma fi karatun Alƙur'ani, saboda ya ce fahiya afdalu min jami'il aurad. Yace fahiya afdalu min jami'il aurad. Daga cikin aurad akwai la ilaha illallah, daga cikin aurad akwai salatin Annabi, daga cikin aurad akwai istighfari, daga cikin aurad akwai karatun Alƙur'ani, daga ciki akwai karatun Qur'ani. Ai mu yanzu ba mu da lokacin ka ai, tunda mun fahimci yanda kake. A'a, ai mu yanzu ba za mu ƙara baka lokaci ba. Wannan ma kana ji tausaya ma na yi, dan dai jama'a su san ba za ka iya ba ne kiran ka na ɗora ka live. Amma ai mu ba za mu ƙara baka lokaci ba. Yanzu dai kare, yanzu dai kare. Kaga littafin Jawahirin Rasail, gashi, gashi Jawahirin Rasail, tattaunawa cikin lamarin Shehu Tijjani ya fi karatun Qur'ani. Tarihin Shehu Tijjani fa ya fi la ilaha illallah. Tarihin Shehu Tijjani ya fi salatin Annabi, musamman ma cikin Ramadana. Haka Shehu Ibrahim ya ce. Gashi, ka kare shi, ka kare shi. Ai mu yanzu ba za mu ƙara sama lokaci ba. Waye zai sama lokaci? Lokacin me za a sama? A haba da Allah, dama kana ma da hankali, wallahi ba za ka ƙara zuwa kai kiran Malam Anas ba. Wato ba ku da kunya ne Allah, ƴan ɗariƙa, saboda galiban wawaye kuke tarawa. Wallahi ni na ɗauka yanda ka ji kunya ba za ka ƙara yadda a ga fuskarka a social media ba. Wallahi da na ɗauka haka, amma ba su da kunya wallahi. Sun matallahi za a ƙara kiransa. Eh, ai kai ba cewa kai zaka kare shi ba, cewa kai zaka kare Shehu Ibrahim. Gashi ina kiransa, gashi za mu baka dama yanzu, minti zan baka. Wannan shine dama ta ƙarshe da zan baka, da Malam Anas zai baka, ita ce ta ƙarshe. Zan duba ma mintuna na bakka ka kare Shehu. Wannan sabuwar magana ce na kawo ma wacce Shehu Ibrahim ya faɗi, sabuwa ce dal, ba ta daga cikin waccan. Ba ka ce zaka kare shi ba? Eh, ka ce zaka kare shi. Zan baka minti 10. Eh, amma dai mu sa ma lokaci, mu ɓata lokacin mu, ba mu da wannan. Eh, ba mu da wannan, ba mu da wannan. Tsaya ku gani, zan yi kiransa. Tsaya ku gani, zan yi kiransa. Mu ƙara baka lokaci, babu, babu. Eh, mu sake baka lokaci, a mu da masu hankali muke. Tsaya ku gani, yanzu zai kashe. Kun gan shi, shine fa yanzu zai kashe. Tsaya ku gani, yanzu zai kashe, yanzu zai kashe. Wallahi tsaya ku gan shi. Kun gan shi yana kwalalo ido. Yanda aka yi sun saka a tarbiyya, mahaukaci ne kai. Yanda aka yi, za mu gani. Kun gan shi yana kallon sama, ko me yake kallo a sama? Oho. Kun ga ina kiransa ko? Gashi. Wannan shine dama da muka baka ta ƙarshe. In kuma ba haka ba, ka turo wawayen da suke turo ka. Kai ba za ka iya ba. Wannan shine dama ta ƙarshe da na baka. Gashi yanzu na yi kiranka, ka ɗauka. Kun ga ya ƙi ɗauka ko? Wallahi ya ƙi ɗauka. Wannan shine dama ta ƙarshe fa da muka baka fa. Dama ta ƙarshe kenan da muka baka. Ba kai kace zaka kare Shehu Ibrahim ba, haka kace ai. To wallahi za mu baka dama ka kare shi. Gashi ya ce ba da labarin tatsuniya game da Shehu Tijjani cikin Ramadana ya fi salatin Annabi, ya fi istighfari, ya fi la ilaha illallah. Ba da tarihin fa Shehu Tijjani cikin Ramadana ma. Zo ka kare wannan magana, tunda kare Shehu Ibrahim kake yi. Zo ka kare wannan magana, tunda kun ga ya ki ɗauka ko? Wallahi ya ki ɗauka. Allah ba ku da kunya ne ma. Ni in ni ne kai, wallahi ba za a ƙara gani na a social media ba, saboda iyaka tonan asiri ya tabbata gare ni. Iyaka tonan asiri. Ba ku da kunya ne, shi yasa Ko yanda kuke ganin ku wawaye ne, haka kuke ganin kowa ma wawa ne, haka jama'a suke. Wallahi jama'a suna da hankali. Yanda aka sa ku kuka yi tarbiyya, aka canja muku hankalinku ya koma hankalin dabbobi, zata kuke kowa ma hankalinsa na dabbobi ne. Amma banda haka ma, ai in kana da kunya ma ba za ka ƙara fitowa ma kai magana ba. In ni ne kai dai, daga wannan ranar to na yi shiru, ba zan ƙara magana ba. Amma yanzu yanzun nan fa na gan shi, yanzu yanzun nan na gan shi fa yana taɓaɓatu. Dan Allah ka ɗauka. Dan Allah ka ɗauka, ga Shehu a fefe. Ba ɗauka zai, wallahi kun gan shi wa sama yake kallo. Ko dai Allahnka ka hango ne, tunda ai kuna ganin Allah. To ban sani ba, ta yi Allah ya hango ko. Tunda ai kuna ganin Allah. Allah ban ga sani ba, Allah kun ga in ka lura da shi sarai sama yake kallo. To inda kana nan da kai mana bayani wa kake kallo. Ka wurƙila ido. Kamar yadda shi ma goga yayi, oga kenan. Ka wurƙila ido sama kwalala. To ban san abin da kake hangowa ba. Wala ba zai ɗauka ba. Gashi za mu haska tunda ka kasa ɗauka. Ya kasa ɗauka, to tunda ya kasa ɗauka, ƴan uwa, zan haska wajen. Mu ba wa ƴan ɗariƙa dama in akwai ɗa da ɗariƙa ta haifa. Ba kun ce za ku iya kare Shehu ba? Tunda ka ƙi ka ɗauka, gashi. Kaga cikin littafin da Shehu ya faɗi, ka gan shi Jawahirin Rasail, ka gan shi da kyau ko? Ka gan shi da kyau Jawahirin Rasail ko? Ka gan shi da kyau. Gashi in ka duba cikin juzu'i na 1, shafi na 69, kaga shafi na 69 ko? Kaga shafi na 69, to zaka ji abin da Shehu Ibrahim ya ce. Yace wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi at-Tijani. Yace ina umarta ku da tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani cikamakin waliyai, ma'a ahbabikum, tare da masoyanku. Fahiya ai al-muhadasatu din, fahiya ita tattaunawar, afdalu min jami'il auradi, ta fi dukkanin wuridai, dukkanin wuridai, khususan fi Ramadana, musamman ma cikin Ramadana. Fahiya afdalu min jami'il auradi. To tsaya ka ji daga cikin auradu, daga cikin auradu, tsaya in nuna ma daga cikin auradu ka gani akwai la ilaha illallah. To tatsuniya game da Shehu Tijjani yayi kaza yayi kaza, ya fi kai la ilaha illallah. Daga cikin auradu akwai salatin annabi ko? A ɗariƙance kenan. Daga cikin auradu, gashi kuma zan nuna wajen, ko da yake tsaya in bari na fara ɗauka, ban sani ba ko wani zai taimaka ma, tunda shi dai ya gudu. Tsaya a sa number, in ɗariƙa ta haifi ɗa ga Shehu ya zo ya kare shi. Ni wallahi ban yi zaton ma kana da hankalin da zaka ƙara fitowa ba wallahi, amma sai na fahimci kamar tabbas baka da cikakken hankali, shi yasa ma wallahi ka dawo. Allah baka da cikakken hankali, yanzu na fahimta. Ba mu san ka ba ne, shi yasa. Shi yasa nan ƴan uwa da Allah ku zo ku ba mu amsa, yana da hankalin ma da za a zauna da shi kuwa? Shi dai ya gudu. Ga wani ya ce yana so ya yi magana, tsaya mu ji. Akwai wanda ya ce yana so ya yi magana, mu ji. Shi dai ya gudu. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
Me kace? Sai na ji wa ya ce samu alaikum. Dan maimaita sallamar dai kowa ya ci. Shi yasa ƴan uwa ku zo ku ba mu. Assalamu alaikum.
To, wannan fa shi ya kira, amma kun ga yanzu kuma ya ƙi yayi magana. Eh, tsaya na kira Malam Anas in ji ta bakinsa. Anya ma wannan yana da hankalin ma da za a saurare shi, Malam Anas? Assalamu alaikum. Malam Anas.
Salam ya Sheikh.
Kana kan live, Malam Anas.
Na'am, akara watan Allah, ina jin ka.
Wai shawara muke dan so mu dan yi da ƴan uwa. Anya wannan yana da hankalin ma da za a saurare shi kuwa?
Wallahi tallahi ni dai wannan kan malam a rikice yake fa. Wallahi gaba ɗayan sa rikitacce ne. Ni abin da kawai na fi gamsuwa da shi shine a lokacin da ya zo hannunka ya sha kashi. To kuma yan uwansa sun gane cewa ya zo ya bata musu suna, shine yake neman hanyar da zai wanke kansa. Saboda haka bara ya zo, wallahi yana neman hanyar da zai wanke kashin da ya zo in shashafa wa kansa da kuma jama'arsa.
Okay, gaskiya ne, saboda kana ji ai wannan muƙabalar yanda wani yake cewa wai jaki baka jin bugu, ai na ga sun yi posting ɗinta, amma da suka ga bata wanye da abin kirki ba, sai suka yi sai nan suka yi deleting ɗinta, suka goge.
Gogewa za su yi, tun da dama abin da suke nema ba duk wanda bai samu abin da yake so ba. To dole ba zai bari duniya mata gani ba, dan za a ce bai abin da ya kamata ba ko ya nuna gazawar sa, kuma wannan gazawar ita ce hakikanin gaskiyar lamarin su.
Wallahi ka ji, to yanzu okay, yanzu Kai a yanzu a fahimtar ka kamar yanzu ya ji jiki ne a wancan zaman, shine ya ji suna zagin sa, suna sukan sa, to tsaya ya zo ko zage-zage ne ma yayi ma ya sha dai.
gaskiyar lamari. Wallahi tallahi. Gaskiya ne. Wallahi tallahi, saboda ai ya kira wani a waya mun yi da shi. Cewa yana son zai yi program tare da ni akan topic din da na bashi. Na ce masa mu yana da kyau ya fahimta cewa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna ji.
Yawwa, na gaya masa cewa ya sani cewa mu mutane ne da muke da ka'ida. Kuma ba zai yiwu a kansa mu fara karya ka'ida ba, dan in muka yi haka za ta zama ɗabi'a, ta zama al'ada.
Gaskiya ne.
Mun yi program da kai sama da mutum 1000 suna saurara. Na ce da kai ga topic za mu zauna da kai mu tattauna a kai. Amma sharaɗin na tattauna da kai akan wannan topic ɗin shine ga Malam Alkanawi ya yi maka gayyata ka amsa, to ku tattauna kai da shi akan topic ɗin da yake da yi bijiran maka.
Kowa ya ji, gaskiya ne.
Wannan shine zai, yawwa, wannan shine zai baka cancantar na zauna da kai.
Gaskiya ne.
Amma idan ka gudu, in ka gudu baka zauna ba, to ai ni ma zan iya zuwa, amma kuma da topic ɗin da shi Alkanawin ya zo maka. Shi ma ka kare mun hayaniya kuma ka ce ba ya da ni za ka yi ba.
To amma ka san abin da ya fi bani mamaki ma game da shi?
Na'am.
Da ka faɗi ai rikitacce ne, ni ma na yadda, don tabbas yana da matsala a ka. Allah yana da matsala a ka, ni na fahimci haka. Ba cewa yi topic ɗina ya ba kan topic ɗin da ka faɗi guda uku ba?
To ni topic ni da na ba da suna dunkulalle.
To ta yaya ma yanzu ma da ka karanto wannan na kan Annabi Isa da manzon Allah, ta yaya ai ya karɓa to?
To shi ma ai yana topic na ce akan haƙƙin ma'aiki. Shi ma ba ciki yake ba.
Sheikh, amma yanzu kai za ka saurare shi da Allah haka ɓata lokaci wai ka ba shi dama?
Eh, to gaskiya akan wannan mun yi waya da Muhammad mai Isha FM, ya kira wani a waya. Na gaya wa Muhammad cewa ina nan akan bakana akan cewa zan tattauna da wannan bawan Allah kamar yadda aka nema, amma da sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin shine a sa rana da kai da shi ku zo ku fara warware wannan matsalar ta. Kada ya damu da cewa shi ya nasara ko ba shi ya nasara ba, ni ba wannan ne damuwata ba. Ni dai ya tattauna da kai a warware domin a cika sharaɗi.
Ok, wato wannan shine sharaɗin da ka bayar kenan.
Yawwa, mu ba mu damu, kuma shi ma idan har ba wai galaba yake nema ba, ba wai so yake a san shi ba, ba neman suna yake yi ba, dan Allah yake yi.
Amma yanzu kuma tsaya. Gaskiya ni yanzu kana ganin yanda ya ɓata lokaci zan bari ya ƙara ɓata lokaci kuwa?
A to ai tunda shi yake ta begin yana ta neman a bashi dama, sai ya cika sharadi, sai a bashi dama, ba laifi ba ne, duniya tana kallo. Amma idan zai fito malam, Kai za ka fito da sunan kai Ahlus Sunna kake wakilta, shi ma zai fito da sunan yana wakiltar Tijjaniya ne. Yawwa, dan kada a ce ka buge shi, wani shafi sun saka buge wadda aka yi masa su ƙara gogewa. In aka buge shi su aka buge, tunda babban jarumin nasu sun sa shi yayi min waya. Ya ce zai yi rikodin shi Barhaman Gombe. Ni ma na ce mai zan yi rikodin, wai zai mun tambayoyi irin
To yanzu dan girman zatin Allah ma
yanzu. Sun yi tambayoyin kuma ba su samu abin da suke so ba. To dukan ya musu yawa, sun rasa da za su.
Shine yanzu ake so a zauna kila ko zage-zage ne ya zo ya zazzage ka.
turo wannan suka Shi ma din yawwa yawwa. To shi ma muna kan bakan mu, ba abin da ya soya mana. Shi ai ya san yadda ya gauraya da kai da irin rikicin da ya shiga. Saboda haka ba magana ce to ko mun tsorata ba, Allah ya kiyaye, ko wani abu. Abin da yake da akwai kawai shine in har da gaske yake yana son zai tattauna, yadda ya sarraha ya bayyana a karatunsa na farko wanda ya fara yi, ya koma ya review ɗinsa zai ji cewa yana gayyatar ka da kai Malam Alkanawi da Malam Anas da Malam Kaki su mutum uku ya bayyana ya ce yana nema.
Kaki ku ya ce, eh haka ya ce.
Mutum uku ya lissafa, sai ɗaya ya fito ya sa sha Isha FM sai ya dinga kiran na biyu.
Ka Allah ya
Yace shi ba da ɗaya zai ba da na biyu zai yi. Kaga tun a nan ya soka da kan kiran da yayi.
Kuma ka san wani abu, sunana ne a farkon title ɗinsa ma, sunana ne a farkon title ɗin ai rubutun da yayi.
To sunan ka ya fara faɗa kuma Shi ba zai yi da kai ba.
suna ne na farko.
Ka gani? To bai kamata a ce mutumin da ya fito zai kare ɗariƙarsa. Ni billahi la ilaha illa huwa, idan ni ne wani yake zai tuhume ni akan abin da yake a matsayin aƙida ta. Wallahi ko babansa zai turo, wallahi ba zan tafi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi ba zan motsa ba. Ai duniya tana kallon me ake yi. Malam Lawan abin nan yake karantawa Jawahirul Ma'ani. Ruhul Adab nake yi. Malam Al-Ifadatul Ahmadi ya kasa kana karantawa. Malam Kaki yanzu ya saka Albayani wat Tabyin. Mu so muke mu ga wani a cikin su yanzu ya fito ya ce ni ma bara in saka al Usulul Thalatha.
Kai a to ai ya karantar da musulunci kenan.
Yawwa, wani ya ce ni ma bara in ɗauko Kitabu Tauhid in saka.
Ai ya karantar da musulunci
ne kamata al'ummar duniya ta gane mutanen nan su wane su.
Allah haka ne kuma.
Ƙarya suke yi. Kuma an riga an gama kwance musu zani a cikin idan duniya. To ya za a yi su lulluɓe wannan barnar tasu da shubuhohi?
Amma mutum ka zo ka ɓata mana lokaci kana ta ihu. Ni wallahi in ni ne shi ko wallahi ba za a ƙara ganin fuskata a social media ba sai na kwana biyu.
Ai yayi abun kunya, yayi abun kunya. Yadda ya fito yana cika bakin nan a ce Alkanawi Alkanawi, yau ga Alkanawi Allah ya baka shi a araha. Ga ka gashi online aka bashi minti 10, Alkanawi ya buɗe littafi ya biya. Littafin nan fa ba fa na Ibn Taymiyya ba, littafin nan ba fa na Ibn Al-Qayyim ba, littafin Shehu Ibrahim ya buɗe ya karanto ya biya, ice na kalubalance ga cikin littafin nan kare. Kawai ka ce ni ba kai ni ba kai zan yi ba.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Sai an jima malam Lawan.
Yawwa, ai ta duniya, yawwa yawwa malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Sharuɗa za mu zauna da shi.
Okay, to kai kaji in ka cika waɗannan sharuɗa za a zauna da kai. Ni wallahi abun ma da kake ni dai gaskiya to me in ni ne Allah ba zan yi abin da ni kai ba, wallahi ni zan ji kunya. Amma ban sani ba wai me yasa ba kwa jin kunya, hankalinku yana gushewa ne akan shehunanku. Wallahi ni na rasa me yasa suke haka. Eh, hankalinku yana gushewa ne akan shehunanku ko kuwa? Eh, to ƴan uwa za a iya kira don mu ji ta bakin ku. In kuma akwai wanda zai iya karɓar shehu akan abin da na karanto na ba da labarin shehu cikin Ramadana, to shi ma wannan ƙofa a buɗe take yanzu yanzu, shi ma za mu ba shi dama. To ga wani ya yi kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ana gafarta malam.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana? Barka dai.
Eh, suna na Sabi'u Mande, ina maka fata alkhairi.
To malam Sabi'u Mandani, ma ina ma fatan alkhairi.
Masha Allah malam, Allah ya kara ɗaukaka kai, ya kara muku ilimi.
Kuma Allah ya ma fiye da haka, malam Sabi'u Mande.
Yawwa malam, nace shekaran jiya na ga mukabalan da kuka aka so a yi da shi malam Hafiz a Sha FM. To a gaskiya ni dai a ranan Iya fahimta ta ni sai na ga yadda yake behaving kamar wanda ya sha ƙwaya. Domin ya kira sunan Malam Anas ina ga ya fi so 50. Sannan kuma ana magana da shi yana share fuska, yana share jibi a jikinsa. Wato malam, abun da yake nan shine tun fa da ya ga cewar da kai za ku zauna, za su zai zauna, ya fa rikice fa.
To amma ai yayi kiran suna na ni ma.
Ya fita hayacinsa a ranan. Na'am.
Ai ni ya ta kiran suna kuma da Malam Anas da Malam Kakiku.
Kuma kai ya kira sunanka. Eh, Malam Kakiku ya faɗa. To ni abun da ya bani mamaki kuma ya ɗauren kai a ranar. Kaga da aka yi wannan sanarwar ta zama Aisha Aisha, mun ɓata lokacin mu muka tsaya mu ga mukabalan da za ta kasance. Ni wallahi na ɗauka mutum ne mai ƙwazo wanda ya riga ya shirya ba mamai da zai harbe ka da su. To amma kuma abun mamaki sai ya zo ya zama kamar wanda ko Fatiha bai iya karantawa ba, bare ma ya ce zai kada Shehu Ibrahim. Yanzu misali, ko da a ce ba da kai niyyar zaman ba, tunda dai ya zo wurin ya ce ya zo kare Shehu Ibrahim ne akan maganganun da yake faɗa waɗanda suka saba wa shari'a. To ina tsammanin ko da ba kai ba ne ko wani daban ne ya zo, in dai an karanta maganganun, in dai har yana da ilimin karewan, ya kamata ya kare.
Gaskiya ne.
Ya kamata ya kare, amma ka zo kana ce mana ya an karanto maka shirka da kafirci a littafanku, sai ka zo kana ce muna ina Malam Anas, ai Malam Anas nace zan yi hujjar da kake son ka ba Malam Anas, kawo ta mana a lokacin mu ji.
Gaskiya ne.
To wannan shine ala ayi halin dai malam, tsakani da Allah wa'annan mutanen ko da gafa kun gama yanka Tijjaniya. Wallahi tana shirye-shirye ne kawai yanzu, amma yanka ta wallahi Ahlus sunna mu ne ga mun yanka Tijjaniya. Duk ɗan da yake da hankali da tunani wallahi ya san wannan tafiyar ba tafiyar kwarewa ce.
Gaskiya ne.
Tafiyar da za a zo a ce maka idan ka shiga matsala, ka shiga damuwa, ka shiga cikin kunci, zamani ya riƙe ka da zafinsa da raɗaɗinsa, wai kar ka koma ga Allah, koma zuwa ga Shehu Tijjani. Mutumin da ya mutu yana kabari, wai shi zaka kira? Haka fa yake a cikin Aduratul Kharida. Suka ce wa idza masakar zamanu yawman bidainihi fanadi ayati jani ya wahid al-asr agitni faqad baqa zamanu bi ahlihi, ya zuwa ƙarshen shirka baitin suka kawo. To ta ya za a yi mutane masu irin wannan aƙidan ta zuwa kaburbura suna neman taimako a wurin matattun waliyai, suka kira waliyai, ta ya za a yi kuma a ce yau za su iya kare, za su iya fuskantar Ahlus sunna wanda yake da makamai na Qur'ani da hadisai? A wallahi ba za su iya ba.
Allah ya sa mu dace, malam.
Ba za su iya ba, malam. Saboda haka Allah ya kara muku haƙuri, Allah ya kara ɗaukaka.
Jazakumullahu khair. Naga Malam Muhammad yana ta kira. Malam Muhammad. Allah, wayannan mutanen ku, ni na rasa ma wayannan mutanen. To kowane irin tunani ne da su. Wallahi in ni ne shi ba zan ƙara fitowa ba. Assalamu alaikum.
Malam Alkarawi, Allah ya kara ma lafiya.
Malam Muhammad, kai ma Allah ya ƙara ma lafiya, Malam Muhammad.
Allah ya kara maka imani da yi da ikilasi.
Amin Malam Muhammad, kai ma Allah ima.
Allah ya tare da sauran ƴan uwa da suke taimakon sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amin, Allah ya ƙara mana dukkan.
A kan makallau ni shawara ce a gurguje, wannan mutanen ku duba girman Allah ku saka su Ismail wannan ɗaliban naku. Ba wani wani sharaɗi da ku, ai ku yanzu ko mai alkyabba ba guga, ko kuma can mai ƙaryar sharafta ta Maiduguri, ko kuma shi na'ibin liman na Abuja, to wallahi tallahi sai dai su. Amma kaga wannan jahilan, musamman yaran sama na'ibin liman, wallahi tallahi tun da ka gagare su, to ina tabbatar maka wallahi ba wani ɗa da za su ƙara turowa wai ya zauna da ku domin wai a samu wai fa'ida. Saboda wayannan su a masu ma bin jahilan kaga mawaka ne su wayannan. To mawaki ba bai san yadda zai ɗauko ba, Isra'iliyat kawai zai ta baka ya dage ya je ya nemo ta aya Qur'ani ma ya je ya faki ya ce zai karyata. Kaga yanzu ni suna na ƙara da kaza wa kaza, na ƙara kuma da suna na ina Malam Anas.
Wannan biyun yanzu da na hawo, insha Allah, in dai na faɗi sunana Muhammad daga Riyadh, to sai in kara da kaza wa kaza, ina kuma Malam Anas. Tunda wallahi wayannan mawaka ne, abin da za su karar da kai ma sai bacin rai. Karatu ya gama fita ranar da ka dinga yi littattafai uku kada kake gaya Muhammad, ga shi a waje kaza ka kare, ga nan a waje kaza ka gare, ga nan a waje kaza ka kare, shi yana ta ina Malam Anas. To duk wanda bai iya wannan abun ba, har yanzu ya buga maka waya yana borin kunya saboda ya ji suna ta zagin shi ya ba da su. A dan girman Allah malam, akwai wani ɗalibinka Ismail ne, ina jin kai ka san shi. To da kuma wanda kai ma ka sani ya fito, duk wanda za su zo irin su, in dai ba jahilan prof ba ne za su zo su kara kawo ta shubuwa ku so ku doke su. To ku dai sai dai ku jira su Sharif Saleh, su Na'ibin Abuja fuska biyu, sai kuma mai alkyabba ba guga, in zai iya haka su turo shi a wulciya a bubbuga a gwada. Amma wannan duk kuɓuta kuɓuta duk ɗaya suke da su wannan bokan da mahaukacin nan, wallahi layin su ɗaya. Ba wani karatu ya dai su su bata muku lokaci. Ba abin da za su faɗa su faɗa, duniya ta gani, sama da dubu muna jira, ana ta ba da reference, shi kuma yana ta ina Malam Anas. A ina an wuce wannan babin kuma shikenan wallahi. Sai dai kawai yanzu ka je ka ci gaba da karantarwanka da kuma bibiyan shubuhan da su mai alkyabba ba guga suka yi, a ci gaba da yi kafin kuma su fito su ƙara yin wani abu, tunda ba daina za su yi ba. Kabari suna ci gaba da yi, bauta, mutanen da suke bauta har yanzu ba sa kiran Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar, kullum a waliyi ake, waliyin kuma ba ya rijista ba. To ta ina addini zai yi wa haka ma in ba ma raina hankali ba? Ai wallahi tsakanin mu da su wallahi sama ta bakwai ne da ta ƙasa.
Eh, ga wa'ansu suna ta kira, jazakumullahu khairan.
To Allah ya kiyaye, to nagode.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Sunana Rauhun Mu'az daga Agege, Lagos.
To barka da zuwa Raul Mu'az. Muna jin ka.
Na'am. Masha Allah. Allah dai ya ƙara himma da juriya. Sannan Allah ya ƙara mana ikhlasi ga baki ɗayanmu, ya sa duk abubuwan da muke ɗin nan don ci gaban addini ne, ba don ci gaban wani ɓangare namu ba.
Allah ya sa haka.
Amin ya Allah. Zan ɗan sauka daga maudu'i, ba wai wannan ba.
Akara maka.
Kawai.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kai dan Tijjani
Wa alaikum salam. Ni musulmi ne, shine asalin identity ɗina, ni musulmi ne.
To da Allah, a matsayinka na musulmi,
Na'am.
abin da Shehu Ibrahim ya faɗi, ya ce tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ya fi dukkanin wuridai, kuma daga cikin wuridai ɗin nan akwai salatin Annabi, akwai istighfara, akwai la ilaha illallah. A matsayinka na musulmi nan daidai Shehu Ibrahim yayi? Daidai ya faɗi?
Na'am.
Ya dace da addini kai na musulunci?
Yanzu ni abin da nake so na sani shine, na kira ni na yi magana ne ko kai ne za ka yi tambayoyi?
A'a, ma'ana kana ji? A'a, wato kai a matsayinka na musulmi, in wani ya faɗi abin da ya saɓa wa addininka, kai babu ruwanka kenan a matsayinka na musulmi, haka ka fahimci addini kai?
In dai ya saba wa addini, in dai ya saba wa addinin, to tabbas babu ruwana da shi, ba iya ma babu ruwana da shi ba, ni ma ina ga ina da ta cewa in dai ina da iya gwargwadon fahimta na game da wannan abin, ni ma zan ce gaskiya wannan wurin kaza saboda hujja kaza.
Yawwa, to wannan magana ta dace da addinin ko bata dace ba, shi muke so mu ji ga jama'a har
Na farko, ni ban ma ji maganan ba, fassarar ka na ji, ni ban ji maganar ba.
Eh, ba matsala, sai in nuna ma yanzu.
Amma almuhim shine ni yanzu Ban A'a, malam, tsaya malam, duk abin da na kawo fa ban faɗi ko ɗaya ba.
In baka ji ba, kana ji? Tsaya ka ji. Ai, ka ce baka ji ba.
Kai yanzu kake ta naka jawabi.
Ai ma'ana kana ji, kai so kake ka kawo wani abu daban, mu kuma so muke a kawo abin da muka zauna da shi. Yanzu dai ka ji fassara ta.
To, a'a,
A'a, tambayar ka ne, ka ji fassara ta yanzu?
Yanzu abin da na kawo gaba ɗaya ka ayi kenan naka za a
Kana ji a ta yaya yanzu kai mun adalci na zo na zauna na sa kyamara ta, na sa data ta, na yi amfani da wayata, na yi amfani da lokaci na, jama'a su zo su biyo ni, duk kowa ya zo ya ji abin da na zo zan yi, sannan sai in ajiye shi. Kawai kai kira kai kawai, sai kuma mu ajiye namu ai mu bi naka. Yanzu kai mana adalci a hankalce dan Allah.
Yanzu abin da zan faɗa ɗin ka ji cewa ya fita daga asalin abin da kake tattaunawa ko kuma yaya?
A'a, kai mana adalci a Kana ji? Ai kai ka faɗi kace za ka sauka da Hausa fa kai magana. Yanzu dai kana ji, na yi ma alfarma za ka sauka ɗin, amma ba mu matsayarka akan abin da Shehu ya faɗi. Ba da labarin Shehu ya fi Ok, to tunda ba abin da ka shigo ka tattauna ba sai an jima.
Ni ba abin da na ni yanzu ka
Eh, kun ji ba wai abin da ya shigo ya tattauna ba kenan, sai an jima. Ni ne na sauke ka ba kai ka sauka ba. Assalamu alaikum.
Malam, ina wuni malam, ya gajiya, ya ƙoƙari?
Wallahi alhamdulillah, ya wajejen?
To lafiya lau malam, Allah ya saka muku da alheri, gaskiya kuna ƙoƙari sosai gaskiya malam wallahi.
To Allah kuma isaka muku.
Ah, amin malam, ni shawara dai wanda na amma yasa na kira shi, wani shawara da nake bayarwa. Ni malam, ni na gani cewa kamar mutanen ga dai gaskiya ba su da wani gaskiya, gaskiyarsu ya kare, ba su da yanda za su zo su kare littattafin su ko shawunin su. To ka gani sai su dinga ɓata mana lokaci, ana biya karatu kuma su zo su ɓata mana lokaci. Kawai abin da za a yi da su in dai sun isa, in dai sun salamu alaikum malam.
Eh, kowa yana jin ka. In dai sun isa ana jin ka.
In sun isa, tunda suna alfahari da wannan Sarki Zaki, wannan channel ɗin nan Sarki Zaki na social media, so su gayyace cikin malamin mu mana su zo wurin a zo a yi, tunda suna jin tsoro. Mu muna kuna gayyata su, muna gayyata su, kuma suna tsoro malam.
A ai baka sani ba, anya kuwa ka jima kana bibiyan mu, ai mun fi shekara nawa a nan pejin. Ai mun daina zuwa nan.
Wallahi malam.
Ai mun daina zuwa. Dan peji ne na baba.
Wallahi tsoro suke jin malam, ba mu da za su iya yi ne.
Gina ake mata idan za a buga su ta karkashi ta Facebook.
Wallahi.
To kaga ainan mu mun Ga dai inda sai dai hujja ka ta ƙwace ka nan.
Wallahi.
Eh, shine muke so.
Wallahi ko takardar na littafin hukumar duniya da kuma jawahir mani wanda Sheikh Malam Lawa yake karanta, Allah saka mai da alheri. Malam, kaga manyan manyan shahunan su sun zo su kare littafin su, ba su yi sa ba shi su dinga turo mana yara kanana kawai malam.
Suna ɓata mana lokaci ba. Allah ya saka da alkhairi. To ga wani, dan haka za mu ci gaba da ɗauto, ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Kano, barka da ƙoƙari.
Barka dai dan uwa, da wa muke magana?
Na ce akan maudu'in da kake magana akai, saboda wannan wanda ya sauka ya zille ya ce bai ji ba.
Eh.
Ka sake maimaita masa tunda yana ji na cewar tattauna tarihin Shehu Tijjani a watan Ramadan ya fi dukkan wuridi. Ya ji ya ce bai ji ba, fassarar ka ya ji. To ni abin da nake ganin za a yi yanzu ma ka sake karantawa, sai ka kirawo shi tunda yana so zai ce wani abu. Ka sake karantawa ka kirawo shi, kakka bashi ya je ko ina ya gudu ya wani zantuka. Yawa sun koyi wannan ne daga wajen malamansu. Ga asali kaga haka ake da malam kaza wa kaza. Ga asali ya ɓata mana lokaci har wajen ukun dare muna bibiya. Ga asali sai ya bari ya tafi wani waje tarara gefe. Yanzu ka sake karantowa a cikin Jawahirin Rasa'il din. Idan ka karanto sai ka kira shi, amma yadda kai kakka bari ya sauka ya tafi wani waje. Idan yana da wani abu da zai faɗa kamar yadda ka faɗa, shi ma ya sa live ya zo ya faɗa duk abin da yake so ya faɗa. Amma ba zai yiwu ba mu muna bibiya wani kawai ya zo ya ce zai canja mana abin da muke tattaunawa a kai, ba ta mana lokaci. Yanzu ni shawarar da nake bayarwa, ka sake karantawa.
To Allah ya To za a sake karantawa, amma tsaya mu gani. Za a sake karantawa, gashi cikin Jawahirin Rasail. In ma kace in nuna ma wajen, sai in ringa nuna ma ina karantawa. In na gama karantawa Zan yi kiran ka yanzu, ka ji shawarar da aka bayar. Eh, ai sun ma adalci ma, mun wuce fa. Amma yanzu za mu ƙara komawa baya. Gashi cikin Jawahirin Rasail, shafi na 69, Shehu Ibrahim ya ce: wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi at-tijani ma'a ahbabikum, fa hiya afdalu min jami'il awradi, khususan fi Ramadan. Yace wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi, ya ce na umarce ku da tattaunawa cikin sha'anin cikamakin waliyai at-Tijani, Shehu Tijani kenan, ma'a ahbabikum, tare da masoyanku. Sai ya ce fahiya afdalu, ita tattaunawa tafi, min jami'il auradi, daga dukkanin wuridai, tafi dukkanin wuridai. Yace khususan, musamman ma, fi Ramadana, cikin watan Ramadana. Min jami'il auradi din akwai la ilaha illallah fatana daga cikin aurad, akwai salatin Annabi yana daga cikin aurad, akwai istighfari. To duk ka zo kana ba da tatsuniya, Shehu ya tima yayi kaza, duk ya fi kai wannan zikira, duk wannan wuridan duk ya fi kai wannan. Shine dan haka ga abin da muka karanta, dan uwa ya ce mi ma adalci mi kirawo ka, tunda dai da ka ce baka ji ba, to yanzu ka ji. Tsaya mu gani, ina jin wannan ne. Eh, gashi kiransa. A yana wata wayar, yana wata wayar, yana wata wayar. To wallahi yana wata wayar, na yi kiransa. To ba matsala. Eh, za mu ci gaba da ɗauka. To shi yasa dai kai wa kake da suna, ina Malam Anas kake ko? To ka ji sharaɗin Malam Anas, sai ka dawo an gama. Shi yasa wannan iwu kake yi, iwu kake bayan hari, iwu kake bayan hari. Wallahi tsaya ku ji shi abin da yake faɗi. Ni ka daina ma ɓata mana lokaci. Ai ba ai lokacin mu yafi wannan shirman muhimmanci. Eh, lokacin mu na karatu ne. In dai zaka zo kai karatu, to za mu baka lokacin mu. Amma wannan shirman ai ba ka ƙara samun damar yi ba. Ga wani yana kira. Shi yasa zan tashi. Assalamu alaikum.
Salam.
Na'am, da wa muke magana?
Assalamu alaikum malam, barka da wuni.
Da wa an lafiya a gida, ya ibada, ya wajen?
Alhamdulillah, malam Alkanawi ne?
Eh, Alkanawi ne.
Okay, ina ga program ne wallahi, abun kai wani abun sai yana ta bani mamaki da yanda ina tana zama mu a kauye da yanda mutanen suke yi wa mutane malam.
Allah ko.
Wato sai gashi yau Allah da ikon shi malam yana cire abun kamar mutum yana cire kaya ne a cikin jikin mutum dan adam malam.
Masha Allah. Eh, muna jin ka.
Wallahi malam, so abubuwan nan da mutanen nan suke yi tun lokacin muna ƙauye, a inda suke irin waɗannan maganganu na cewa a guji yan izala, a guji wane ne, su ne burin su kullum a rayuwa shine kada a saurari yan izala ko dan izala shi ke gaskiya. I wonder. Sai ka kasa gane me mutanen nan suke. An tambaye ka kan abu guda ɗaya ka ba da amsa, ka kana tsaya kana maka. Mu dai babu abin da za mu je sai dai fata alheri.
Amin. Amin. Jazakumullahu khair. Amin. Amsan ne kila babu ita. To zan tashi. Zan tashi. Kai ina Malam Anas, kaji saƙon Malam Anas tana. Ina ganka wala in ni ne kai ko. Wallahi ba zan ƙara fitowa ma a ga fuskata a social media ba in ni ne kai. Amma fa ni saboda ina da hankali, ina da tunani, na san abin da ya kamata. Shi yasa in ni ne kai fa kace ina Alkanawi, ina Malam Anas, ina Malam Kakisu, da bakinka aka ji ka faɗi. Alkanawi ya zo ya bujuro da abubuwa, ka bari na sha wahala, na tada baki, na karanto littattafan shehunanka. Amma sai da na gama wai kake cewa ina Malam Anas, wai yanzu kuma ka ƙara fitowa. Ya kamata da Allah ka san jama'a suna da hankali. Ba a zawiya kake ba, a filin duniya kake, live kenan, filin duniya. Shi yasa in kana so ma Malam Anas ya kula ka, to sai ka dawo ka ba da amsar wayancan abe baɗa, sai ka kwaci shehu a can, sai a je gaba. To saboda ƴan ɗariƙa suna zagin ka ta ƙasa ko suna sukan ka, suna ka tozarta su, ka tozarta shehu, ka yi abun kunya.
Shine yanzu kace so a sake baka dama ko zage-zage ka zo ka yi. 1-1 yanzu kake so a tunda an yi 1-0 ko. Allah kana ji, wala ba ku da kunya. Sai an jima. Kakka ƙara ma kiran ma malam ana zan ma gaya masa kai ya ƙara ɗauka kiran ka. Nan muka zo ma muka ce to gashi kare shehu, kana ta ihu. Na ɗauko littafi gashi a gaban kowa na karanto ma, na ce in baka lokaci ka kare shehu, ka kasa, ka ƙara guduwa. Kuma shine mu ƙara baka lokaci. Ai lokaci ya wuce.